Bismillahirrahmanirrahim. Tsutsar nama ita ma nama ce. Babi na 70. Ni, kai, shi, Hayatu, Mama, Baba, da duk wanda ka aminta da shi a cikin yaranka. Idan har wanda ba ka haɗa komai da su a duniya ba za su ci arzikinka yadda suke so, har su ba ma 'yan uwansu, kai me kake jira a kan naka gudan jinin ɗaya tilo? Kana ganin idan lafiyar Ummi ƙalau za ta bar ku a cikin wannan halin? Ko a yanzun da take a cikin halin jarabawa, wallahi maybe tana jin zafi da kewar rashin ganin ɗan uwanka, don ba ta san ta ya za ta furta ba ne kawai. Kar fa ka manta, shi ma nan gidansu ne Yaya Awwab. Yanda kake da iko da komai na cikinsa shi ma haka yake da iko da shi. Don ko a addinance matsayin magada masu kaso kai ɗaya kuke amsawa. Duk duniya fa ba ka da kamar sa, kamar yadda shi ma bai da kamar ka. Duk mu ɗin nan da muke zagaye da kai son zuciya ko wani dalili zai iya sakawa mu guje ka. Amma shi ko me ka zama ba zai daina jin ƙaunarka a zuciyarsa, kamar yadda kai ma na san kana ƙaunarsa. Wannan ƙiyayyar da ke tsakaninku ƙirƙirarriyar ƙiyayya ce. Ku ne kuma ya kamata ku yi yaƙi da zukatanku wajen ganin kun canza ma abokan gaba nasararsu. Kai fa ka tunatar da ni ba a yi wa maƙiyi gaggawa, idan ba haka ba zai riga ka kai inda kake hari, har ma ya juyo kai ba ka kai ba. To kenan in har za ka tafin sai ka kasance mai kula gudun kar ya saka maka tarkon da zai riƙe ka, ya hana ka isar kafin shi ɗin ya isko ka kuma. Dawowar Fahad gidan nan shi ne first target ɗinmu a kan kowa da komai wallahi. Amma na ba ka dama ka je ka yi tunani ka gani, sannan ka nemi zaɓin Allah. Ni kuma na maka alƙawarin duk abin da ka yanke zan yi biyayya a kansa. Sai mu je plan na gaba. Ni dai fata na kawai Ummi ta samu lafiya ne. Daga haka na sakin masa hannu a hankali. Kaina na duƙar na saki kuka. Don har ga Allah yanzu wani masifar tausayi yake bani. Bawan Allah nan yana cikin wani irin bahagon ƙulli ne mai taurin gaske. Shi ya sa ake ta amfani da shi ana azabtar da mahaifiyarsa da ɗan uwansa. Na yi zaton tafiyar tasa zai yi, sai na ga a hankali ya koma ya zauna a cikin kujerar, tare da dafa kansa da duka hannayensa. Ya yi masifar cije ɗan ƙaramin lips ɗinsa, kamar zai huda shi da haƙori. Ya jima a haka kafin ya rinƙa sauke wasu irin zafafan huci da na ji ƙarin tsoronsa a raina. Don tuni na maƙure a cikin kujera kamar mage ta ga kare a lungun mai hanya ɗaya tal. Mun jima zaune a hakan kafin ya miƙe a fusace. Taku ɗaya biyu ya tsaya cak, ba tare da ya juyo ba cikin kaushin murya ya furta, "Daga yau za ki ci gaba da zama a nan." Wani irin zabura na yi 'yan hanjin cikina na wantsalawa, tare da bugun zuciyata. Ban ma san sanda na furta, "A nan kuma?" Ko kallon inda nake bai yi ba, ya yi wucewarsa hanyar bedroom ɗinsa. Wani irin bugawa zuciyata ke yi dif-dif, don har ga Allah maganar tashi ta yi masifar ratsa min ƙashi da ɓargo. Wane irin neman bala'i ne haka don Allah? Ta ya zan ci gaba da zama a side ɗinsa, bayan Mama Balki ta sanar min babu wanda ya san akwai aure tsakanina da shi? Sannan 'yan uwansa ma abin da ya faru kallonsa suke a matsayin fyaɗe. Na shiga uku ni Samra. Mutumin nan zai kashe ni. Ni wallahi ko ma ba duk wancan ba, ba zan iya zama a nan da shi mu biyu kacal ba. Mutumin da ya nema kusan kashe ni, ina gaskiya ba shi yiwuwa. Gara ma tun kan wankin hula ya kai ni dare na kama gabana. Ina ma laifin ya ce na koma sashin Ummi don Allah. Zaram na miƙe, har haɗawa nake da sassarfa na nufi ƙofar fita. Sai dai kuma gam take alamar an kulle. Idanuwana ne suka ciko da ƙwalla, ji nake kamar na saki ihu. Na jima a wajen kafin na yanke shawarar zuwa na ba shi haƙuri, tare da fahimtar da shi illar wannan hukuncin nasa, don ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba, daga ni har shi. Nafisatu, Ai ba amsar ba ne matsalar. Maganar kuma zamowarmu kuma family na farko a jihar nan, a tunanina tuni muna ɗaya daga cikin masu wannan matsayin a ma Nijeriya ba jihar Lagos ba. Ɗanki ya jima da samo mana wannan sunan a ma duniya ba a ƙasar haihuwarmu kawai ba. Siyasa ta wuce duk yadda kike tunani. Cike take da rikice-rikice da matsaloli iri-iri. Ba za ki gane hakan ba sai mun fara ta. Amma dai ki bari zan tattauna da Awwab. Kin san shi yana da experience a kan irin waɗannan abubuwan. Baba, yanzu nan duk mu yawan yaranka har mu huɗu cif babu wanda za ka iya shawara da shi a shekarunmu sai jika? Awwab har wani hankali ne da shi wanda ko aure bai yi ba. Nafisatu, aure ai lokaci ne da shi ko? Baba, yana da lokaci, amma kuma kai ma ya kamata ka motsa shi. Yanzu irin wannan abin da ya faru idan da maganar nan ta fita me muke tunani? Ni yanzu ma tsorona Allah tsorona ya ji daɗi ya ci gaba da aikatawa, tunda ba kunya gare sa ba. Balle ma ya ga ba a ɗauki wani mataki ba a kai. Ai ka ga abin ba mu san kuma ina zai tsaya ba. Tun fa yana taɓa 'yan aiki wallahi wataran kan ƙannensa zai dawo. Don Awwab ya riga ya yi ƙaurin da macen kawai yake buƙata. Ya kamata a duba wannan zancen Baba. Idan yana a kan bakansa shi bai ga wacce yake so ba ai ga 'yar uwarsa nan Azizat. A haɗa su mana kawai tunda ita dai ba za ta ƙi bin umarninmu ba. Shi ma kuma idan ya ga kowa ya ƙi sauraron sa, ai dole ya amince a wannan karon. Tunda ko ba komai yana son asirinsa ya rufu, kar duniya ta sani. Jinjina kai kawai Baba yake yi. Sai da ta kai har ƙarshe sannan ya nisa. Shawararki abar dubawa ce Nafisatu, kuma zan duba. Awwab ɗin ne sai a hankali. Yaro ne mai shegen taurin kan tsiya. Yanzu fa ki duba ki gani, saboda ya san abin da ya yi ba daidai ba ne sam ya ƙi zuwa gidan nan. Idan na je can duk yadda zai zame ya gudar min ya sani. Amma bar shi na san me zan yi. Zan zo yau da dare na ritsa shi insha Allahu. Da zarar ya shigo gida ki kira ni kawai. Cike da farin ciki Hajiya Mamma ta amsa da, to insha Allahu kuwa Baba. Amma maganar siyasar nan ita ma dai don Allah a duba mana. Yaya, ya ka ga Nafisatu Adams ke mashi ɗiyar gwamnan jihar Lagos? Yanda ta yi maganar ta sa Baba ƙyalƙyalewa da dariya. Ita ma dariyar take yi. Kamar mai tsoron a ji ta a hankali na yi nokin ƙofar. Shiru babu motsin komai. Sake yi ne har fin sau uku. Ganin dai ba zai kula ni ba na yanke shawarar buɗewa kawai na shiga. A hankali na murɗe handle ɗin kuwa, sai ko ga shi ya buɗe. Sai da na sauke ajiyar zuciya tare da tsayawa na daidaita kaina sosai. Sannan na tura na shiga da sallama. Turus na tsaya ina kallon sa. Don zaune yake a kan sofa daga shi sai towel da waya a hannunsa. Yana magana cikin yanayin nan nasa a daƙile, kamar wanda aka ma dole. A hankali na maida ƙofar na rufe ina mai duƙar da kaina, don ba zan iya jurar kallonsa a yanda yake ba. Na fi minti 2 a wajen ina sauraron wayar tasa da na fahimci da Hayatu yake yin ta. Sai dai abin da ya ɗan ja hankalina jin yana faɗin, idan sun huta Hayatun ya kawo su nan gida. To ko su waye ke da irin wannan matsayin haka? Don na fahimci tun da na zo gidan nan ban taɓa ganin wani baƙo da ya shafe sa ba ya zo. In ban da ranar birthday ɗin nan da Bahijja ta ce min, wanda suke zaune a waje ɗaya abokansa ne, kuma duk ba a ƙasar suke ba, idan ka cire ɗan sarkin Lagos ɗin.
Ganin har ya kammala ya miƙe, yana ƙoƙarin nufar miro ya sa ni gyara tsayuwata, don ya wani basar tamkar bai ma gan ni ba, kuma na san ya san na shigo ɗin, rainin hankalinsa ne kawai. Kaina a ƙasa daga ƙofar ɗakin na furta, "Don Allah ina son mu yi magana." Bai tanka min ba, bai kuma fasa abin da yake ba. Sai da ya maladan kansa kusan minti 2 sannan ya magantu. Cikin silent voice ɗin nan tasa a daƙile ya furta, "Ki wuce wanka baƙi za su shigo." Ji rainin hankali.
Ina masa wata maganar yana min wata. To ina ruwana da wasu baƙinsa? A zahiri kam sai na ƙara sauke murya, har lokacin kan nawa a ƙasa. Don Allah ka yi haƙuri ka bar ni na je can inda na saba. Ko kuma na koma sashin Ummi tun da dama a yanzu kusan a can ɗin nake. Yaya Awwab, ta ya zan dawo nan bayan ka san akwai matsala? Babu fa wanda ya san akwai wani maganar aure a tsakaninmu a gidan nan. Me kake tunani za su fassara zaman nawa? Su fassara duk yanda ya yi musu. Idan kuma kina buƙatar su sanin ne yanzun nan sai na taro su su sani. Da sauri na ɗago ina kallon sa. Yanda ya yi maganar kansa tsaye babu wani alamun ya ɗauki zancena da muhimmanci. Kai wallahi stubborn mutumin nan ya fara isata. Da ƙyar na iya dannewa, muryata na ɗan rawa na ce, "Idan kai za ka iya fuskantar su ka kuma ɗauka komai, wallahi ni ba zan iya ba. Sannan ba wannan rigimar nake so ba yanzu, lafiyar Ummi ce damuwata. Don Allah ka duba zancena yana da muhimmanci." Kin dame ni madam, wuce wanka kafin na zo kanki. Ya faɗa da ɗan kaushin harshe. Yana ajiye kum ɗin hannunsa yana barin wajen. Karon farko na ji hawaye sun gangaro min. Kar na fito na same ki a wajen, ya sake faɗa, daidai yana shigewa cikin closet ɗinsa. Hannuna na dunƙule kamar zan kai wa bango naushi, sai kuma na tausaya ma kaina dai, don na san ni ce zan sha wahalar a ƙarshe. Hannuna ya rugurguje a banza. Hararar inda ya shige ɗin na yi ina cizar lips ɗina da ƙarfi. Ga hawaye share-share a fuskata. Jin motsin kamar zai fito ya sa na zabura na nufi bathroom ɗin. Dole ina ji ina gani na haɗa ruwan wankan, na yi ƙoƙarin fara yi. Wankan nake ina hawaye da hango irin bala'in da zai iya biyo baya. Don wallahi abin ba zai zama mai sauƙi ba a gare ni. Gara sashin Ummi da nake zama, shi wannan suna ganin ai kamar ina cutuwa ne, shi ya sa aka ɗaga min ƙafa. Amma nan fa, ni kaina idan an titsiye ni ban san me zan ce ba. Don na yi alƙawarin in har ba da kansa ya fito ya bayyana musu wace ce ni ba, wallahi ko za a kashe ni ba zan faɗa ba. Sai da na kammala wankan sannan hankalina ya tashi, don ban san ta yaya zan yi da kayan sakawa ba. Bathroom ɗinsa na ɗauka na saka. Sannan walha da nake son zuwa na yi don lokacinta ya yi ya sa na haƙura na fito. Amma sai da na leƙa cikin ɗakin sannan, shiru babu motsin komai. Sannan a iya hangena ban hango alamar akwai mutum ba. Ɗan ajiyar zuciya na sauke na fito a ɗan ɗarare. Nannauyar ajiyar zuciya na sauke, ganin tabbacin baya ɗakin. Tunanin sauri na shafa mai ya zo min, don haka na nufi gaban miro ɗin nashi. Zama na yi tare da bin kayan da ke a kai da kallo. Cikin ɗan taɓe baki na furta, "Sai ka ce mace." Da ƙyar na iya gane man shafawa. Ina son na fara duba shi ina tsoron yin jinkirin da har zai dawo ya samun a wajen. Da sauri-sauri na shafa man da duk abin da zan iya amfani da shi a wajen. Na miƙe raina fal tashin hankalin kayan da ya kamata a ce na saka ya shigo. Daburcewa na yi don abin ya zo min a bazata. Rasa makamar riƙewa ta sa ni komawa kan stool ɗin kujerar na zauna, tare da duƙar da kaina. Bai yi magana ba, sai madaidaicin akwati da ya zo ya ajiye gab da ni. Juyawa ya yi ficewarsa yana faɗin, "Zan je wajensu, da mun yi sallah za su shigo. Za ki iya zuwa duba Ummi kafin." Daga haka ya yi ficewarsa. Da kallo na bisa duk kaina duk a ɗaure. Sai dai furta zan iya zuwa duba Ummi ne ya yi matuƙar wanke min zuciya. Miƙewa na yi cike da zumuɗi har da daka tsalle, don farin ciki. Tuni na nema damuwata da tunanin wasu baƙi da ya ishi mutane da zancensu. Na ɗauki akwatin da ya ajiye ɗin. Saman gado na kai sa na buɗe. Kaya ne ɗinkakku har kala biyar, sai kayan ciki bra da pants. Sosai na ji kunya ta kama ni. Wani gefe na zuciyata kuma na mamakin inda ya san size ɗina, hatta da ɗinkunan daidai jikina cif. Zumuɗin tafiya wajen Ummi ya sa na ajiye komai gefe.
Na shirya cikin doguwar rigar lace pink mai kyau, mara nauyi kuma. Komawa na yi gaban miro ɗin ina kallon kaina, fuskata cike da murmushi. Na dawo, Samrata 'yar jarida 'yar gayu. A take Yaya Musaddiƙ ya zo min a rai.
Hawaye na ji sun cika min ido na kewarsu, tun da abin nan ya faru ba mu yi waya ba. Dole ne idan na dawo wajen Ummi na roƙe su aron waya na yi kiransu, har su Anty Zakiyya ma. Da wannan tunanin na ɗauki turarensa na fesa tare da ɗaukar ɗankwalin na yi simple ɗauri. Mayafan cikin akwatin guda uku na ɗauka, ɗaya na yi sallah don babu hijab. Ina idarwa na miƙe cike da zumuɗi na tattara duk kayayyakin da na baza, na maida bathrobe ɗin da na yi amfani da ita da towels ɗin da ya cire, na maida a bayin. Sake ɗan gyara fuskata na yi da farar powder ɗin da na gani sannan na fice. Na yi mamakin ganin falon ƙal yanzu, yana zuba ƙamshi, ga sanyin AC, duk da dai ɗazun ma ba wani datti ba ne, amma daga gani yanzu ka san an sake gyara shi. Kaina tsaye na fito ba tare da jin damuwar idan na haɗu da wani yaya zan yi ba. Ko da na shiga sai da na sauke ajiyar zuciyar jin daɗin ganin babu kowa a falon. Dama ba lallai na samu masu aiki ba, don yanzu lokacin hutu ne, an gama na safe sai kuma azahar ta yi. Kaina tsaye na haye sama har da ɗan guduna. Na ji matuƙar farin cikin samun sashen Ummi fes da shi, ga ƙamshi na tashi ta ko'ina, da alama aikin Mama Balki ne kuwa. Lai kuwa a ciki na same ta tana ba ma Ummi abinci. Da guduna na je na faɗa jikin Ummi ina mai sakin kuka. Dariya Mama Balki ta sanya min, ni ko ko a jikina, murnar ganin Ummi kawai nake yi. Sai da na gama murnata na ɗago ina kallon ta, ita ma kallona kawai take yi kamar ta samu talabishin. Murmushi na sakar mata idanuwana cike da ƙwalla na ce, "Ummina, I miss you." A bazatar da ta ba mu matuƙar mamaki muka ga ta saki murmushi, tare da kai hannu ta shafa kaina, sai kuma ta saki kuka. Ruɗewa muka yi mu duka. Ƙoƙarin miƙewa nake a jikinta amma sai ta riƙe ni da kyau. Sai kawai na sake rungume ta ni ma ina kukan. Mun jima a haka kafin na ɗago, jin kamar jikinta ya saki. Mama na kalla, ta sakar min murmushi, ita ma tana share ƙwallar idonta a raunane ta ce, "Ta yi barci, don ta sha maganinta bayan na gama ba ta abinci. Gani na yi na sake jawo kwanon, sai na yi zaton ba ta ƙoshi ba shi ne na sake zaman ba ta kika shigo." Nawa hawayen ni ma na share, sai kuma na tashi a jikinta muka taimaka mata ta kwanta. Zama na yi a kusa da ita hannunta cikin nawa, ina jin matuƙar farin ciki da ganinta, sai matuƙar tausayinta da ke ci min rai da zuciya, don duk ta rame min a ido, alamar ciwon ya buge ta sosai wannan karon. "Kamar ya an sallame su? Waye ya sallame sun?" Ta faɗa cikin daka tsawa. Ƙanƙame jiki nurse ɗin ta yi jikinta na rawa. Cike da tsorata da birkicewar Hajiya ƙaramar ta ce, "I'm sorry ma, wallahi ni ban san wanda ya sallame su ba. Na ga kawai sun fito ne amma Dr. Larai ce ta yi musu rakiya har mota. Mu ma ganin haka ya sa muka raka su." Wani irin tashi sama jijiyoyin Hajiya ƙarama suka yi. A fusace ta sake daka wa nurse ɗin tsawa, "Get out of my sight!" Ai da gudu nurse ɗin ta fice kuwa, har neman faɗuwa take. Allah dai ya taimake ta ta dafe bango. Tana fita ita ma Hajiya ƙarama ta fice a fusace. Sai da ta je ƙofar ofis ɗin Dr. Larai, sai kuma ta gyara yanayinta. Cikin jan numfashi da saukewa, knocking ƙofar ta yi. Aka ba ta izinin shiga. Dr. Larai na zaune da waya a hannunta da alama akwai abin da take yi. Shigowar Hajiya ƙaramar ya sa ta ajiye wayar tana murmushi. Da girmamawa matsayin Hajiya ƙarama na shugaba a asibitin ta ce, "Welcome Doctor, ashe kin shigo. Yanzu nake tunanin zuwa na duba kafin na wuce gida ai dama." Murmushin yaƙe Hajiya ƙarama ta yi tare da jan kujera ta zauna. Hakan ya sa ita ma Dr. Larai komawa ta zauna. Gaisuwa suka yi a mutunce.
Kafin Hajiya ƙarama ta tambayi ba ta ga patient ɗinta ba.
Wannan matsin da kuke gani shi ne kaska, wato raɓi mai jini. Wannan matsin mai taken kaska, hajiya ta, in kika yi matsi da shi zai matse ki ne gam yadda kika san an saka miki super glue. Za ki matsi da shi ne tsawon minti 30, hajiyata, ranar da kike so ki rikita mai gidanki ya yi ihun daɗi gami da kuwa. Ina matan da suke fama da buɗewar gaba, rashin ni'ima, jin zafi a lokacin saduwa. Ina matar da mijinta baya jin daɗinta sannan baya gamsuwa da ita. Ina macen da take cewa ba ta filin, wato kwata-kwata ba ta sha'awa. ‘Yar uwa, ki yi amfani da wannan maganin mai suna kaska. Shi wannan kaska ɗin yana ƙara wa mace daɗi da kuma ni'ima, sannan kuma yana matse gaban mace. Ga irin matan da suke fama da irin datti na mara da yake sawa kwata-kwata ba sa jin sha'awar namiji, yake kuma ɗauke musu ni'ima, kuma namiji ko da ya kusance su baya jin daɗin su. Kaska yana wanke duk wata ƙazanta da datti da ke marar mace ko kuma gaban mace. Sannan kuma idan kika yi amfani da wannan kaska ɗin, ke da kanki za ki san cewa eh, kin yi amfani da magani mai inganci, saboda za ki dinga jin ki tamkar wata 'yar shekara 14 da ke tashan balaga. Saboda haka ma ba a amfani da shi sai kin tabbatar da cewa bai fi saura minti 30 ku haɗu da mai gidanki ba. Saboda shi emergency ne, da zarar kin yi amfani da shi zai fara yi miki aiki. Sannan ki ji tsoron Allah, don in har kika yi amfani da wannan kaska ɗin mijinki ya kusance ki, yanda kika san kaska haka zai dinga liƙe miki. Da haka in kin san ma baki da juriya, kada ki amfani da kaska, saboda duk inda kika yi namiji yana manne da ke, don ko fita yayi Allah Allah yake ya dawo gare ki. Kuma duk abin da kika tambayi namiji yana rawar jiki haka zai miki. Saboda yana ɗauke da sirrin mallaka da kwarjini a cikinsa. Sau uku kacal ake amfani da shi a wata. Sannan kayayyaki na a wajena kaɗai ake iya samunsa. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86, shi ne 070 45 76 76 86, ko kuma 090 31 81 06 24.